Don sanin asali da tushenmu, ba za mu manta da tarihin unguwanninmu ba. Daga Unguwanninmu shiri ne da ke kawo muku tarihin unguwanni da asalin sunayen unguwannin da yadda waɗannan unguwanni suka samo asali da ke cikin birnin Kano har da kewaye. Ba don komai ba, sai don tunatar da mu hikimomin magabata wajen amfani da waɗannan sunaye. Kamar ko da yaushe, sunana Gaddafi Isyaku Muhammad ke riƙe da akalar shirin. Shirin Daga Unguwanninmu shiri ne da yake ziyartar dagatai, masu unguwanni da manazarta masana tarihi a unguwanni. A makon da ya gabata, mun kawo muku tarihin wasu daga cikin unguwannin birnin Kano. A yau muna tafe da tarihin wata unguwa a nan birnin Kano. Ku biyo mu don jin tarihin wacce unguwa muke ɗauke da shi. Malam Salisu Sani shine dagacin Farawa. Mun yi tattaki kafa da kafa don jin tarihin wannan unguwa, ya aka yi aka samar da sunan wannan unguwa, da yadda aka kafa wannan unguwa, ga yadda shirar tamu ta kasance.
To, sunana Salisu Sani, dagacin Farawa.
To yanzu a wace unguwa muke?
To yanzu muna Farawa.
Menene asalin tarihin sunan ko kuma kafa wannan gari na Farawa da sunansa?
Tarihin garin Farawa yana da matuƙar tarihi sama da shekara 400 baya, saboda ita Farawa da kake gani an ƙirƙiro ta ne daga Mariri. Don haka gidan na Mariri da kake gani shine dai gidanmu, ni dagacin Farawa, duka daga wa da ƙane da haka muka taso. To ina tabbatar maka da cewa dai sama da shekara 400 baya aka ƙirƙiri Farawa, kuma tana da unguwanni yanzu kama guda 10, ba ma kama ba, 10 ne. Unguwannin nan sun haɗa da Farawa cikin gari, akwai Farawa gabas, akwai Farawa arewa, akwai Farawa Ibrahim Kunya, akwai Farawa Layout, akwai Farawa Ruwan Sai A, akwai Farawa Ruwan Sai B, akwai Yalwa A, akwai Yalwa B, akwai Farawa GRA da take cikin Ɗanladi na Sidi, akwai Farawa Yalwa B. Wa'annan adadin unguwanni guda 10, kowanne da mai unguwarta a ciki wanda suke ƙarƙashi na.
To me yasa ake kiran sunan wannan unguwa da suna Farawa?
To wannan kalma ce dai a gaskiya ta Fulani ce. Asalin ni ma ina ta binciken yadda aka sa mata Farawa nan. Kamar na gaya maka dai da yadda aka same ta daga Mariri. Amma har yanzu ina nan na ta binciken ya aka yi ta samu wannan suna. Ban samu ba. Amma kuma ni kamar da na gaya maka, tarihin mu a haɗe yake da na Mariri.
Zuwa yanzu kai ne dagaci na nawa a unguwar Farawa?
A halin yanzu ni ne dagaci na biyar. Da farko akwai Farawa Abdullahi, akwai Farawa Muhammadu Zangi, akwai dagacin Farawa Hamza Dan Adamu, sai dagacin Farawa Sani Sale wanda na gada kenan. Shi ni kuma na biyar Salisu Sani. Haka muke a halin yanzu.
Ka kai shekara nawa akan wannan mukami na?
Ni yanzu na kai shekara 30 tunda na gaji mahaifina ne a 1932 ko haka. Yau shekara ta 32 na aikin dagaci. 1992 zuwa yau ɗin nan.
Ita unguwar Farawa akwai wani sana'a da ta gada ne wanda take yi a halin yanzu ko kuma a da?
Kamar yadda na gaya maka, a halin yanzu mu sana'o'inmu sana'o'i ne na da da na yanzu. Akwai jima, saƙa, sassaƙa, ƙira da kuma yin alewa. Irin ina da masu yin alewa fara har yanzu. In ka ci gidan yan alewa ma za a kai ka. Akwai sababbin sana'o'i, harkar goro, kasuwanci irin na za a shiga cikin gari kamar kwari a yi shauransu, a yi harkar yadi da shauransu ire-irensu duka. Ba ga kuma noma. Duk da dai yanzu idan muka duba gonakin babu su, sun zama gidaje a ko'ina. Mu dai na ba mu da shauran gona. Duka sun koma gidajen jama'a saboda yawan jama'ar da Allah ya ba mu daga kamar jihohi daban-daban daban, saboda bunƙasa da yalwata ta wannan jama'a. Sai aka koma wannan sana'o'i na da da na yanzu. Kuma alhamdulillahi mun cimma guri, don matasanmu gaba ɗaya akasarinsu ba za ka ga mutum mai zaman banza ba bisa wa'annan sana'o'i da na faɗa a baya. Sai kuma harkar almajirci, wato makarantun allo da na islamiyya, wadda har kai geji kamar nake gaya maka ba kusan watan da za a zo ba a yi ce a zo za a yi saukar karatun Alkur'ani ba, saboda yawan ɗalibai da suka cika makarantunmu na boko da na islamiyya da na makarantun allo. Wannan ya ba mu gagarumin nasara. Kuma ba za mu manta da tsofaffin malamai irin na da ba. Akwai shi Liman Malam Sani, akwai Malam Ahmad Badawi, Akwai gasu da akwai Malam Abdulrazak, akwai Malam Sani, akwai Malam, suna da yawa, ba zan iya wannan ɗinsu ba. Kuma duk unguwar da ka shiga akwai irin wannan malama na Arabiya da na boko. Don haka babu shakka muna matuƙar farin ciki da bunƙasar gari da irin wannan. Kuma babu shakka muna alfahari da samun zaman lafiya da biyayya ga juna a tsakaninmu. Jama'a gari sun san su suna ƙarƙashin dagaci da malamanmu, suna ba mu girmanmu, mu ma muna ba su irin nasu da ya dace gare su. Kuma malaman nan babu shakka suna taka rawar gani na tarbiyyantarwa da koya addini kamar yadda muka buƙata. Don wannan babu shakka ba abin da za mu yi sai mu gode Ubangiji da samun irin wannan manyan malamai da jama'a da suke biyayya ake zaune lafiya. Don babu shakka mu dai ba za ka ji wani abu ya taso wanda mu zauna an shawo kansa ba, an zauna lafiya ba fitina, shi ci gaba.
To wanne jan hankali za ka yi ga al'umma mazauna wannan yanki naka da kuma faɗakarwa?
Babu shakka ina ƙara jan hankali a gare ni da kuma dukkan jama'ata, kamar yadda muke zaune lafiyan nan, ƙara zage dantse mu ga cewar jama'ar muna zaune lafiya, kuma mu kula da sana'o'i, mu kula da girmama juna kamar yadda aka saba. Wannan sai zai kawo mana mutum ya san cewa na gaba gaba da yake da shi, na baya ma ina biye da shi. Wannan da ita ake samun tarbiyya mai kyau. Kuma alhamdulillahi ina ƙara fata na alkhairi da dukkan jama'a maza da mata na masarautar Farawa bisa irin wannan goyon bayan da ake bamu. Illa iyakaci an ce a nema a ƙara, to a ƙara, haka muke so. Don aka ƙara ɗin shine kuma dukkan jama'ar da suka zo muke tare da su, na suka zo daga jihohi daban-daban, muna zaune lafiya, muna girmama juna. Don wannan muna alfahari da wannan abubuwa. Muna fata za a ƙara ba mu goyon baya da girmamawa don a sami buƙatar da ta dace da ake so da dukkan kowane mazauni na ya zauna lafiya. Ina farin ciki da godiya da dukkan jama'ata da al'ummata na ƙasar Farawa da irin haɗin kan da suke bamu muke tare da su zama lafiya. Kuma muna ƙara neman goyon bayan su yadda za a samu zaman lafiya ya ɗore yadda ya kamata, kuma ana yi don jin daɗin haka ma. Kuma ba za mu iya manta da irin su malamai su Malam Abdulrazaki da Malam Sani da shi kansa chairman ɗinmu ba don siyasa ba wanda ya sauka na yanzu, ya taka muhimmiyar gudunmawa da ma ƙasar Kumbotso gaba ɗaya. Sakatare na, ko in ce malamin dagaci, ina farin ciki da godiya, goyon baya ake samun zaman lafiya, muna musu godiya da kuma irin sauke-sauken Ƙur'ani da ake ta yi don samun dafa'i da dalili a ƙasar mu ta Farawa. Muna godiya, mun gode, Allah ya ba da nasara.
Kun ji hikima ta magabata da dabaru wajen sanya wa unguwanni suna. Mai sauraro, bari mu ɗan tsahirta. Madalla, kuna sauraron shirin Daga Unguwanninmu ne daga nan Nasara Rediyo Amanar Talaka a kan mita 98.5 a zangon FM, wanda ni Gaddafi Isyaku Muhammad nake riƙe da akalar shirin. Ku ji mu a duk inda kuke a www.nasararadio.com.ng ko kuma a shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da sauransu. Kuna iya tura mana saƙon sunan unguwar da kuke so mu kawo muku tarihi ta saƙon karta kwana a wannan namba kamar haka: 07086872261.
Ranka ya daɗe, za mu so mu san sunanka da matsayinka a wannan unguwa.
Alhaji Alhassan Abubakar, mai unguwar Fara cikin gari.
Ranka ya daɗe, ita wannan unguwa ya aka yi aka samar da sunan wannan unguwa?
Samar da ita guri ne wanda yake haɗe, wa da ƙane suka raba shi, kowa ya ɗau ɗaya, shi isa ta zama Fara ta fita. Da farkon ma shi dagacin Mari da shi shine ma Farawa. To da aka tashi sai aka raba, sai aka bai ƙanansa Sani Sale, to ya zama shine dagaci. Ka gani? To kaji mu fa a namu iya sanin.
To ranka ya daɗe, harkar sarauta ba harka ba ce irin ta mulkin siyasa. Zuwa yanzu ka kai shekara nawa kan mulkin wannan mulki na mai unguwa a Farawa?
Ai na yi maka bayanin a taƙaice na kai 66 ko da bakwai.
Kana mulkin ita wannan masarauta?
Eh, ƙwarai kuwa sosai. A bayan mahaifina fa kenan ya rasu.
Kafin kai, ranka ya daɗe, zuwa yanzu kai ne mai unguwa na nawa?
Ɓangaren iyayena a taƙaice kakana Ai na ma bayani, kakana wanda ya yi mahaifina ya yi mai unguwa, mahaifina ya yi mai unguwa. Ni ma yanzu tun daga wannan lokacin da nake baka bayani, mahaifina ina rasuwa aka yi mai unguwa. Ka gani?
Yanzu kai ne mai unguwa na uku a wannan tsawon shekara 67 zuwa da shi.
Eh, ƙwarai kuwa.
To mu kalli yanayin zamantakewa da ci gaban gari. Wani jan hankali za ka yi da al'umma ganin yadda zamantakewa take a yanzu da da?
Eh to, ai ita zamantakewa yanzu ta riga sai dai addu'a, ko ba haka ba? Abin da yasa nake cewa da kai sai addu'a, tsarin da da yanzu ba ɗaya ba ne, ko ba haka ba? A tsarin da mutumin da duk igo garin nan sai an zo har gida an ce ga baƙo ya zo zai kwan a gidan wani, in ma a wani gidan aka saukar ko ba a gun mu isa ko sai an zo an faɗa. Yanzu ko da za a sauƙi mutum kai a taƙaice ma wa yake zancen abun nan. A yanzu mutum sai ya sayi fili ya gina ya tare ya shekara 10 ba mu san ina garin ba. Eh dai daga baya wani abu ya haɗa ya ce wallahi ina ta sa ranar zan zo ka ani ne a gu kaza. Kaga an sha bamban da tsarin da. Amma a da bayan da za a yi baƙo ya zo ba ma tariya zai ba, ya kwana ba a sanar da mai unguwa ba. In ma ba a kayi ba zai je to ina da baƙo a gida zai kwana zai tafi. A'a, na sauƙi baƙo zai zauna zai ɗan nemi abinci. Kaga mutanen da haka suke, ko ba haka ba? Kaga an san da ko da ba a zo da shi ba, amma na samu lokaci zan zo da shi. A yanayin da kenan. Amma yanayin yanzu yanayi ne iga wanda dai sai dai addu'a. Ni babban jan hankali na yanzu a game da al'ummar Nabi, kamar inda mu ake ca da mu mu kiyaye da mutumin da zai zo ikon itahi daga fadar sarki, wanda duk zai kwan itahi mu kiyaye da shi, mu san zamansa, mu san kuma a'a a nan ɗin wace irin sana'a zai yi, ko ba haka ba, a'a waye ya sauke shi. To a yanayin yanzu kenan mu a haka ka san yadda ta kai kan gabaki ɗaya ma aka daina, aka hana damar ma saukan mutane gaba ɗaya lokacin, ko ba haka ba? Kusan ma a yanzu ma har yanzu a haka ake, ba a yadda ka sauƙi mutum kai tsaye ba, ba a san a'a wane yanayi ne ya to da shi daga wani gun, daga ina ike, me ya baro can. To yanzu ko kaka shi kenan mutum ya samu dama shi kenan sai ya sauƙi mutum, ko a'a shi kenan kaga mutum kaga kuɗi sai ka sayo da mutum guri, baka san meye mu'amalarsa, baka san daga ina yake ba. Kaga yanzu da abin da ake kenan, ka gani? To kuma mu an tsawatar da cewa lalle ne mu mu san shigowar mutum, mu san fitarsa, mu san meye sana'arsa. Muna da dama da in mutum ya zo mu kiransa mu ce daga ina kake, me ika haka nan, wace irin sana'a kake, daga ina ka taso. Kuma kaga haka ma ai zai ba da adireshin kyakkyawa ko da baki ga wane mun gani ya sauka ana, a'a wane ne, wane nake nema, kai ka sani. To in kuma bai sanar da kai ba, kaga sai zo a yi ta nema ga ka gahi a halin da ake ciki a rikon nan. Kaga yanayin yanzu mutumin da duk aka ce ya rasa ina zai yi, komai kankantarsa, komai girmansa, komai rana, ƙarfe 1 ma sai a zuwa tayi ka ce ga bako gayi. Amma a bisa ikon Allah, ko da mugu ne igo, Ubangiji Allah zai kare mana shi a rabu da shi lafiya. Amma yanayin duk da ka sani gabaki ɗaya kaf da higowa da fita da batan ƙananan yara gashi nan, in ka ga abu ya je gaban mai gari ma to mu gagara ta, amma in bata gagara ma kafin mai gari ma ya sani mun daidaita zama an sulhunta tsakanin ma'auri da ma'auriya.
Kukan yi irin wannan sulhu?
A ƙware kuwa.
Yanzu baban mu kalli ita unguwar Farawa. Ita unguwar Farawa akwai wata sana'a ko kuma wata al'ada da ta gada take gudanarwa a da?
Ta sana'a ai ka san iri iri ce yanzu. Da ba abin da ba a yi ana da har saƙa masu ne, saƙa ta hannu da a ne, ka gani? To yanzu kuwa kaga sai kasuwa ta danne, noma idan ne, ko ba haka ba? Yawwa, sai sana'o'i ga sunan yanzu da suka taso barkatai wanda da ba su.
Al'ada kuma?
Al'ada kamar wacce?
Al'ada dai ta Malam Bahaushe wacce ita unguwar ta gada take yin ta, akwai ta ko kuma har yanzu ana gudanar da wani al'ada ko kuma an daina?
Dai yanzu daga noma sai karatu sai kasuwa. A yanzu gabaki ɗaya ba abin da ya fice wannan yanzu a rayuwa. Daga dai karatu, masu karatu ne, masu kasuwa suna yi, masu noma su ne.
To wanne kira za ka yi da al'ummar garinka ko jan hankali gare su domin a gudu tare?
Jan hankali dai bai wuce su manya su sa ido akan yara, saboda yara yanzu sun hautsina. Yaron yanzu gani yake shi mai hankali ne ko ba shi da hankali. Shi mai hankali ne amma ba shi da. Mu jan hankalin mu kusan kullum ma wanda ma muke ciki, duk ɗan da kaga ya wulka a nan da namu da ba namu ba mu namu ne. Muna yin taro a nan wanda duk igaɗa ina ba daidai ba ya hana shi, in ya ƙi hannuwa mu zuwa gaya mana.
A yanzu haka ake gudanar?
A yanzu aka yi.
Ka san iyaye da san yara.
Eh, mu in ya ƙi hannuwa a gaya kai, akwai lokacin ma da nace ni in yaro ya ƙi ma a zane shi, a ce ni nace a zane shi, shi uban yana da magana ma ni zo samu sai ga dalilin da yasa aka lado ta masa da ɗansa gyara masa shi haka. Wannan akan ta ma muke har gobe. Da kuma jan hankali na biyu, iyaye su tabbatar sun hana 'ya'ya zancen dare.
Wani irin zancen dare?
Zance da suke zuwa su ebi 'ya'yan mutane.
Samari da 'yan mata.
Har 11, har 12, har ƙarfe 1. Wani kuma ya zo da mota ya riƙa zance da 'ya'yan mutane a cikin mota.
Shin shi wannan zancen samari da 'yan mata ko kuma samari?
Nan dai wa isa shi dai ga mutum nan ka gani a mota, ka san saurayi ne ko ba saurayi ba?
Ba wai a motar ba, gaba ɗaya zancen da.
Zancen gaba ɗaya mun haɗa daga 8 zuwa 8:30 a fara mun yi taro, ba zan iya lissafa ma al'umma ba, mun hana zancen dare. Da mu da al'umma an hana zancen dare. In ya fita 8:30 zuwa 9, ba ko ita fi nasa ku inda dan Allah ya zo, ko ba haka ba? Kuma lalle ne iyaye su jawo 'ya'yansu kunne. 'Ya'ya yanzu sun gurɓata ba, kamar inda dai na faɗa baya, 'ya'ya sun gurɓata. Haka lalle ne yara kiyaye su daraja ƙasa, inda mutum in ya zauna lafiya, in mutum aka zauna da shi lafiya, ai ya daraja ƙasa ko ya kuma nuna shi ɗan manya ne, ko ba haka ba? Amma in mutum ya zama tsagera, ya zama bashi da kunya, zai zo ya zauna ya raba dare ya ta tambele a unguwa, to kaga wannan ai ya fita daga mutanen arziki.
Akwai wasu manya da zaka gode a cikin unguwar nan wanda suke baka gudunmawa ko jajircewa?
Ai manya da ai suna da dama wanda aka yi yayi suke muke tsaye da su akan harkar ƙungiya. Ni ɗin na gane Ni ɗin na gane ni ma aji ne ma na ƙungiyar, kuma duk inda za a yi aikin gayya da ni ake tafi.
ta ci gaban gari.
A da sai da abu ita so na warwa yara, amma da aikin gayya ma ni da ni ake tafi. In aka gayyace mu wani garin ma har ni ake tafiya. Sai na sa ido na ga abin da aka yi, abubuwan da na ga ya cancanta a abin da muke da shi a taimaki wata ƙasa, abubuwan da na ga ba su yi daidai ban ci a nemi taimako. Da haka muke kai. A taƙaice dai fara da daga sule 2, sule biyu biyu, sule biyu biyun dare za a zauna. In aka yi maka haihuwa, ya tarihi fa yana da yawa fa. In aka yi maka haihuwa, mu za mu samu dan wani abu a je a ce to wannan ka sayo mai jego yaji, ko aka dan yi mata dan wani abu dai da za ta ji daɗin rayuwa. Ana yin certificate. Alhaji Azabi, Allah ji kansa, ya ce to ba za a bar ƙungiyar fara a baya ba. Da iya ga ibu da wallahi a lokacin sai da ya cusa komai da komai, ya ce ga me ake bawa na hukuma na wallahi ban bar gun ba Dawakin Kudu sai da Alhaji idan ka abubuwan da ake na nema na certificate a hannun wani yaro can na gwangwan, yaron nan shi riƙe mana alƙawarin abin da ijo sai zo mana da bayani.
Bayan shi kuma fa, Alhaji?
Bayan shi kuma ina gaya ma in dare ka ga nan garin in dare kowa dan ƙungiya ne, in dai takaita maka kowa in dare i dan wuya ne. Su Sani Farawa, Allah ya ji kansa, su Abdul Mumuni, su Rabi Liman, in so maka lissafin mutanen suna da yawa. Yanzu kuma
yanzu kana yin wayanda suka mutu, Allah ya ji kansu, wayanda kuma suke
Ado nan yanzu ga Ado duk sun tafi sun ba Ado, har yanzu shugaban ƙungiya ne. Ado mai almajira har yanzu shugaban ƙungiya ne, har yanzu da shi ake tafe. Ƙungiya ta zo jama'a ta yawa, aka dara ta biyu, ungo arewa suka ɗauka, Farawa cikin gari ta ɗauka. Yanzu ga nan ƙungiya ta rabu biyu, da kuma yanzu ƙungiyoyin da suke tattasowa suke son ma ai musu certificate, muna nan da su, zaka ji nan gaba kuma an musu certificate ɓangare ɓangare dan a taimaka. Muka karkasa santa santa da fa duk inda ka bullo a fara ana kallon ka, ko dare ko rana. Kar ka ga da rana kake tafe, in aka ga alama ba a yarda da mutum ya ce kai ina kawa kake nema ne, an ga kai nan kai nan. Shi jawo mana da son jama'a da kula da al'umma. Kuma a gobe har gobe wani na gaya ma in mutum ya ce wayyo Allah, in ka ga ba a fito ba to sai dai bai faɗa ba. Eh, saboda haka muna yin taro akan wannan, muna cewa kar mutum ya daddare bai mugu haɗin kai. Kuma wannan da kama babban masarauta aka ba mu wannan shawara, mu kuma muka ɗora a kai. Kar mutum i daddare ibai mutum mugu haɗin kai, isa ka in ya ji motsi wanda bai yadda ba, isa kakatu al'umma ta taso. Mu in ta taso, in dai al'umma ta ji, ba wani abu dalilin da zai sa ba a zo an taimake ka a cikin farana. Isa gari i ɗinke, muka samu muke zaune da mutane lafiya. Allah isa mutane garin nan i farin jini ake komai, saboda in ka zo yau ka zama ɗan gida kamar wanda ya kara nawa. In ka ga ba kai ba, in dai ka ga ba a taimake ka ba akan wata mu'amalar za ta ɗaga hankalinka, to ka ba da haɗin kai. Amma in dai baka ba da haɗin kai ba, kai ƙara, to in Allah ya so ya da a fara sai an cece ka. Ba dalilin fa ina ga ma da zai sa ba a ce fita an cece ka ba.
Ranka ya daɗe, duba da lokaci da wannan jawabai da aka koro, aka yi jawabai sosai, za mu iya cewa wannan gidan rediyo yana ma fatan alkhairi.
Nasara, Ubangiji Allah ya daɗa ba da nasara a kai, Allah ya taimako, Allah kuma ya saka da alheri, Allah ya tabbatar da kairan, Allah kuma ya ƙara nasarar kamar inda daman shi nasara ne, to Allah ya ƙara nasara, Allah ya taimako.
Da yadda muka tattauna da mai unguwar Farawa cikin gari, Alhaji Alhassan Abubakar. Mai sauraro, masu iya magana na cewa kunne ya girmi kaka. Mai sauraro, ka ji hikima ta magabata da yadda aka samarwa wannan unguwanni suna da waɗanda suka yi shura suka kafa wannan gari da kuma dabaru wajen sanya wa ita wannan unguwa suna. A koda yaushe Malam Bahaushe na yin wata karin magana na cewa kunne ya girmi kaka. Haƙuri da juriya da riƙon amana shine abin da magabata suka riƙe. Godiya ga shugaban sashen shirye-shirye Zainab Muhammad Inuwa. Godiya ga wanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Comrade Ismail Ammai Mai Zare da mataimakinsa Injiniya Muhammad Inuwa Jika. Ni Gaddafi Isiyaku Muhammad nake cewa mu kasance wani makon sai kun sake jina.